أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan mun gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya waye mu gari babban rana, ranar Juma'a, muna yi ma Allah godiya da ya sa mu cikin masu yawancin rai kuma masu lafiya. Muna roƙon Allah, Allah ya kara mana daɗin kai nan duniya kuma da lahira. Muna roƙon Allah, wayanda ba lafiya suke gida da hospital baki ɗaya, muna roƙon Allah, Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah, magabatan mu kuma da ke gidan gaskiya, muna roƙon Allah, musulmai da ke cikin su, muna roƙon Allah tun daga Annabi Adam har yau, muna roƙon Allah ya jin kansu. Wayanda ke cikin rahama, Allah ya kara musu rahama. Wayanda ke cikin wani kunci na damuwa, muna roƙon Allah ya yaye musu damuwa na lahira. Mu kuma lokacin mu ta kai, Allah ya ɗauke mu da imani. Allah ya yarda da mu, sa'an ya ɗauke mu. Gari ya waye kuma, yau ranar Juma'a, yau Shaban ina da 13, Shaban na da 13 kenan, wanda ya dace da watan Turawa kuma yana da 23rd. Dare na yin, gari na wayewa, rayuka na ragewa, wayanda ke mutuwa kuma na mutuwa, wayanda ake haifa kuma na haifuwa. Haka abin da ya kasance Allah ranar tashin alkiyama. Mu masu rai, rayukanmu na ragewa, rayukanmu na ragewa. Kasa da kanshi ya gaji da kanshi, ina Allah Allah a yi tashin kiyama, ya so ya da kanshi. Domin kasan an yi shi tun mutane ba su zo ba, gashi mutane kuma sun zo, kasan nan ina nan. Shi yasa tsohon kasa ne, ba sabon kasa ba ne. Tun Annabi Adam har wa yau ina nan. Shi da kanshi ya kai lokaci da shi da kanshi ina Allah Allah ya tashi. Shi yasa kake ga dare na yi, gari kuma na wayewa. To mun da ke cikin ta, abin da ake so mu yi shi ne, tun da rayuka yana rage wani bai karawa, mu nemi guzurin da zai sa lokacin da muka wuce da mun je lahira, mu je mu ci amfanin rai da aka ba mu. Don an ba mu shi ne kamar credit, kamar kadin da mutum ke sai ina sa cikin light saboda ya yi ta use. Da lokaci ya kai, in kuɗin da ka biya da shi kare, ana yanka ka ne. To haka kuma rai nan kuma yake, da lokaci ya kai, ba wani shawara da dama, an yanka ne. Kamar yadda ka sani, in ka sai prepaid, lokaci yake ya wuce, bai maka shawara, yana wuce wani gaba ɗaya, shi ka sai sabo. To haka rai mu yake. Abin da ake so shi ne, Sayyidina Umar ya ce muna: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu." Ku yi ma kanku hisabi kafin a zo a yi muku hisabi. "Wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum." Ku auna ayyukanku kafin a zo a auna muku shi da lokacin da kuka shiga kabari ko ranar tashin kiyama. Allah ya sa mu cikin wayanda za su yi ayyuka wayanda za mu dace nan duniya kuma da lahira. Da wancan mako mun yi magana bisa kan tawakkali, muka kawo ayoyi wanda ke magana kan tawakkali. Kamar ba mu yi magana lokacin Juma'a ba, mu yi magana ranar Asabar ne asuba cikin masallaci. Kamar yadda Allah ke cewa: "Wa alallahi fatawakkalu." Wurin Allah ya kamata mutum ya dogara, saboda shi Allah ne bai mutuwa. Duk wanda ka dogara bisa kan shi, kamar shi bai maka, wata rana ya mutu, in bai mutu ba, wata rana ya rasa. Shi sa in ka dogara kan wani, ashe baka dogara na gaskiya ba. Kana son ka yi dogarawa na gaskiya, to shi Allah ake dogarawa, ka samu dogarawa na gaskiya. Ce wa alallahi fatawakkalu. Wurin Allah ya kamata ku dogara, dogarawa na gaskiya wanda zai fabe ku nan duniya da lahira, in kuntum mu'minin, dai kun kasance ku mu'minai ne. Na wani wuri kuma ya ce: "Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun." Akan Allah mumini ya kamata ya dogara komai shi zuwa gare shi.
Za mu shiga cikin hadisai wayanda ke magana bisa kan dogarawa kafin imam ya shigo. Hadisi na farko na ce muna, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, uridat alayya umamun, fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu rahtun, fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu rahtun, wan nabiyyu wa ma'ahu rajulun wa rajulan, wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahadun. Idh rufi'a li sawad azim, fa dhanantu annahum ummati, faqila li, hadha Musa wa qawmuhu, walakin inzur ila al-ufuq, fa idha sawadun azim, faqila li, unzur li ufuqin ukhra, ufuqin akhar, fa idha sawadun azim, faqila li, hadhihi ummatuka, wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna al-jannata bighayri hisab wala azab. Thumma nahada fadakhala manzilahu fakhada an-nas fi ulaika alladhina yadkhuluna al-jannata bighayri hisab wala azab. Faqala ba'duhum, fala'allahum alladhina sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'duhum, fala'allahum alladhina wulidu fil Islam falam yushriku billahi shay'an. Wa dhakara ashya'a, fa kharaja alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, ma alladhi takhudun wa ma alladhi takhusun fihi? Fa akhbaruhu faqala, hum alladhina la yarqun wa la yastarqun wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Faqama Ukashata bin Muhsin faqala, ud'u Allaha an yaj'alani minhum. Faqala, anta minhum. Thumma qama rajulun akhar faqala, ud'u Allaha an yaj'alani minhum. Faqala, sabaqaka biha Ukasha. Muttafaqun alayhi. Na'am. Hadisin ga na farko cikin babin tawakkali an karbo shi wajen Ibn Abbas, yardan Allah ya tabbata gare shi da baban shi duka baki daya. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yace, jiya na yi mafalki kamar bayan sallah asuba kenan, ko dai ina ba da labari da yace na yi mafalki, uridtu ala umam, an nuna min al'ummomi cikin kwana kenan, kamar yadda muke mafalki, muke kwana mu yi mafalki. Mafalki annabawa, in dai Allah ya sa suka yi mafalki, ba karya cikin su, mafalkin su gaskiya ne. Amma mu muka yi mafalki, in ma ya zama gaskiya ko dai ba haka nan ba ne. Fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu rahtun. Shi ne mafalki, cikin mafalki aka nuna mini annabawa kowane sai da mutanen da ya samu. To ranar tashin kiyama, kowane annabi da mutanen da ya samu, yana sai gaba, mutanen na bayan shi, saboda a zo a tambayoyi, a duba maganar da ya faɗi musu sun yada, eh, mun yada. Annabi ya faɗi muku? Eh, ya faɗi muna. Sannan a fara jaje su. To yanzu ya an kai kai haka, ya an kai kai haka, don me yasa ba kai wan ba? Amma an kuka ce annabi bai faɗi muku ba, yanzu na tambaya annabi, ya baka faɗi musu ba? Sai dai an samu dalili, sannan a komo bisa kansu. To ana sai aka gani wani ba annabi ina sai da mutane wayanda ba su wuce 10 ba. Mutanen da suka bi shi ba su wuce 10 ba. Ya zo gari dundun kamar Ghana haka, ya yi wa'azi, amma bai samu mutane sun kai 10 ba. Na wa ma'ahu rahtun, wan nabiyyu wa ma'ahu rajulun. Ya iske wani annabi kuma na sai da mutum guda kawai ya samu. Bai samu mutane ko biyu su kai ba, wa'azin da ya zo yi cikin duniya duka. Wa rajulani, ya iske wani annabi kuma yana sai da mutane biyu kawai.
Wa'azin da ya zo yi duka, mutane biyu kawai ya samu. Wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahadun. Wani annabi ma ya iske shi, shi kawai ke tsaye, ya yi wa'azin shi duka, ko mutum guda bai samu ba. Wanga ya samu mutane ba su kai 10 ba. Wanga ya samu mutane biyu kawai. Wanga ya samu mutum guda kawai. To wanga shi komi bai samu ba, yana tsaye shi kadai. Wanda ke nuna muna ashe ba iya wa'azi ke sa mutane su cika ba. Wannan fadala ne na Allah. Mutum ya iya bayani, ya iya komi, amma ka gan shi yana wa'azi ba kowa zaune, an wuce an bar shi. Wani kuma ka gan shi ba wani ilimi Allah ya ba shi ba, amma Allah ya ba shi fadalan in ya saya zai yi magana a cika ana sauraron shi. Wannan wani fadalan Allah ke ba, ba kowa Allah ke ba ba. Annabi Ibrahim da iya wa'azi, da iya convince mutum ya samu addinin Musulunci, ya yi wa'azi shekara da shekaru bai samu mutane ba. Diyan rafani shi kawai ya bi shi da matan shi kawai suka samu suka bi shi. Duk da ilimi da fasaha da Allah ya ba shi, shi Annabi Ibrahim. Na wani annabi shi ko mutum guda bai samu ba. Iz rufi'a li sawad, shi aka gwada mini wani al'umma suna da yawa, shi na yi zaton mutane na kenan. Fa zanantu annahum ummati, shi na yi zato a mutane na ke ga, ina cikin jin daɗi kamar mutane na ke ga, aka da faɗi. Faqila li haza Musa wa qaumuhu. Shi aka ce, a ba mutane ka kenan ba, mutane Annabi Musa kenan. Fadalan da Annabi Musa kuma ya samu kenan cikin annabawa duka, banda annabi shi ya samu mutane masu yawa. Aka ce mutane Annabi Musa kenan. Walakin unzur ila al-ufqi, duba, juye ka duba kafadarka ta nan ga shi ya juye, ya ga mutane masu yawa. Shi aka ce to, ta dama kenan, juye kuma ta ɓangaren ka, wancan ɓangare. Ya juye wajen kuma ya ga mutane masu yawa. Unzur ila al-ufuq al-ukhra fa iza sawadun azim, ya ga mutane da yawa. Faqila li hazihi ummatu, to mutanenka kenan, left and right da duka mutanenka zalla kenan. Wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna al-jannata bighairi hisab wala azab. Cikin mutane kan nan an shiga da 70,000. 70,000 sun shiga aljanna, ba musu hisabi, ba musu azaba. In dai ba hisabi, ba azaba kuma kenan. Ba musu hisabi cikin kabari, balle a yi musu hisabi ranar tashin alkiyama. Shi yasa su kuma fadalan da suka samu kenan. Na. Thumma nahada fadakhala manzilahu. Da Annabi faɗi haka ya kare, bai ce musu ba, shi tashi ya shiga gida. To, bayan ya shiga gida, yanzu suna tunani, wani mutane ya suka yi, wani fadala suka yi suka samu, me suka yi suka samu wannan fadala? Fa khada an-nasu fi ulaika allazina yadkhuluna al-jannata bighairi hisab wala azab. Fa qala ba'duhum, fala'allahum allazina suhibu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Yayi su ne suka tanye Annabi farko farko lokacin da Annabi ya fara wa'azi, wanda suka taimake shi. Domin Allah da kanshi ya faɗi cikin Qur'ani, ya ce wayanda suka tanye Annabi farko farko lokacin da aka fara, don wannan lokaci addini na da ƙarfi, ken da ka shigo akwai azaba sosai. Wayanda suka tanye shi ba su ɗaya da wayanda suka zo ƙarshe. Na'am. Allah ya ce, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'di wa qatalu, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce, la yastawi minkum, ba ku daidai ku sahabbai da ke tare da Annabi, man anfaqa min qabli al-fathi, wanda suka sallama suka bi Annabi kafin a buɗe Makka. Su suna da daraja, sun fi wayanda suka zo bayan an buɗe Makka. Shi yasa sai suka yi tunani kamar ko dai su ne Za su shiga aljanna ba da hisabi ba. Wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab wala. Thumma nahda fadakhala manzilahu faqala an-nasu fa ulaika allazina yadkhuluna aljannata bighairi hisab wala azab. Faqila ba'duhum fala'allahum allazina sahibu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wa qala ba'duhum falahum allazina wulidu fil Islam. Sai waɗansu suka ce, a bai wannan, maybe ya yi wayanda aka haife su cikin musulunci nan. Falam yushriku billahi shay'an, ba su taba shirka ma Allah ba. Don wayanda suka yi tuba, an samu wayansu sun taba bautan turu sannan suka shigo. Wani ya taba zama Christian, wani ya taba zama Bayahudi sannan suka shigo. Maybe ya yi wayanda ba su taba shirka ba. Suna cikin wannan gadama, ba su samu ansa sosai ba. Fa kharaja alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Fa qala, tambaye, ya ce musu, mallazi takhusuna fihi, me kuke nan kuna gadame gadame, me kuke nan kuna tattaunawa? Fa akhbarahu, shi suka ba shi labarin abin da suke tattaunawa. Fa qala, shi ce, humul lazina la yarquna, su ne wayanda ba su yin rukiya, wala yastarquna, aka kuma ba su yada a yi musu rukiya, wala yatatayyaruna, sannan kuma ba su dokan wani bala'i su laka ma wani abu. Yatatayyar, da nan suna dokan suna laka ma tsuntsu. In dai tsuntsu na tsaye kan itace, akwai yanda suke yi su duba su wulga dushi. In dai tsuntsun ne ya bi right, to abin da dai yin nan abin na da kyau. In tsuntsun ya bi ta left, tankan abin da dai yin nan bai da kyau. To wayanda za su shiga aljanna ba da hisabi ba, ba su yin irin wannan. Wa ala rabbihim yatawakkalun, daga Allah suke dogara ma komin su, su ba su yi wannan. Su ne ba su rukiya, su kuma ne ba yi musu, sa'annan kuma ba su dokan wani bala'i su laka ma wani abu ko wani. Sa'annan wani abu kuma bai faruwa su ce, abin gan da ya faru saboda sababin wanga ne, ba su wannan. Fa qama Ukasha, shi sahabin da ake kiran shi Ukasha ya tashi, bin Muhsin, fa qala, ya ce, ud'u Allah an yaj'alani minhum, roke mini Allah in shiga cikin mutanen da za su shiga aljanna ba da hisabi ba. Fa qala, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, anta minhum, kana cikin su. Thumma qama rajulun akhar, shi mutum na karshe, wani mutum kuma ya tashi, fa qala, ce, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ni kuma roka mini Allah in shiga cikin. Fa qala, shi Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya rigaye ka, ya kare. Muttafaqun alaihi. Wanga hadisi Buhari da Muslim suka rawaito. Akwai wadansu ababen da ya kamata mu duba ciki, iso mu fahimta. Ya ce muna kaman la yarquna, ba su yi rukiya, ba su yi rukiya. Gashi kuma Annabi ya yi rukiya, sa'an nan kuma Malaika Jibril ya yi ma Annabi rukiya. To ya an ka ce ba su yi rukiya? In dai suka yi rukiya, tankan ba su cikin wayanda za su shiga aljanna ba da hisabi ba, kuma Annabi ya yi rukiya. Shi sa ya da mu fahimci? She malumma suka don yi fantan da inda ke ce la yarqun. In dai ka duba cikin Buhari, shi bai kawo la yarqun ba. Bai kawo la yarqun ba. Inda ya kawo la yarqun, da ya ci karo da Annabi ya yi rukiya. Kuma ba yanda da yi abin da ke da fadala Annabi ya yi, darajar shi zo kasa. Shi sa la yarqun, da aka duba cikin Buhari ba la yarqun, amma ka duba cikin Muslim, la yarqun na cikin, ba su yin rukiya. Yasa an don yi fantar da wanda ke ce la yarqun, ba su yin rukiya. Wala yastarqun, ba su bari a yi musu. She yanzu kuma malumma suka fahimtar da mu suka ce wala yastarqun, ba su bari a yi musu, su ce maka man zo ka yi mini, a'a. Amma sai dai su da kansu yi ma kansu. Shi da kanshi ya nemi yanda ake yi, shi da kanshi yi ma kanshi. Amma ya ce maka zo ka yi mini, ba su yi. Irin waɗannan mutane na su, inda ka kira su zo su yi maka, su yi maka.
Saboda Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam, wani nemi ya ci amfanin ka cikin wani abu kuma ka yi kokari ka yi. Shi yasa inda ka kira su, zo ka yi mini, sun zo su yi maka. Amma su su ce maka zo ka yi mini, su ba su cewa. Shi dai nemi ya ake yin shi, shi da kanshi ya yi. Shi ne wala yastarikun. Shi dai su da kansu yi ma kansu rukiya, amma ba su bara yi musu. Amma in ka bara aka yi maka, ka yi laifi? Ba wani laifi. Amma wannan fadalan cikin mutane 70,000 ka shiga aljanna ba da hisabi ba, ba ka samu wannan fadala, wannan ake cewa. Amma yin rukiya wannan ina da kyau cikin addinin Musulunci. Amma mai shi ya kira za a yi mai, shi ne bai shiga cikin waɗannan fadala, shi dai shi da kanshi ya yi ma kanshi. Wala yatatayyarun, sa'annan kuma ba su dokan wani bala'i, kamar yadda muka faɗi. At-tatayyur, susu ne, ina sai kan itace, akwai waɗansu itacunan da susaye ke yawan saya kai. Shi ka ga da Larabawa suna da wani strategy da suke yi, inda mai shi na da wani abu da zai yi, ya zo ya wulga dushi kan wannan itacen. Inda susaye suka bi right, to abin da zai yi na yana da kyau. Amma susu suka bi left, shi dai abin da zai yi nan ba mai kyau ba ne. In ya wulga suka bi left and right, shi dai ya kuma sake kuma. Sun kasance suna yin wannan. To wayanda ke wannan su kuma ba su cikin. Ana dokan wanga kuma ana fassara da mutumin da wani abu ya same shi yana lakama wani abu. Baban gan da ya saya daga shi ya bar ba sai min kaya na yau ba. Baban gan da ya zo ya ce min haka, shi ya bar ba min haka ba. Wangan ga maye ne, wanga ya min haka. Wayanda ke wannan kuma ba su shiga cikin waɗannan fadala. Wa ala rabbihim yatawakkalun. A gare Allah suke dogara, komai shi suna ba. Akwai wani tambayan da maluma suke tambayan, ko dai suke yi ikhtilaf, inda sahabin da ake kiran shi Ukasha, waɗansu kuma na ce Ukasha, na ya ce, "Roka mini Allah, ya so in shiga cikinsu." Sai Annabi ya ce, "Kana cikinsu." Shi ake tambayan, addu'a Annabi mai kaman Allah ya sa ka cikinsu, ko dai labari yake ba shi? Akwai wayanda suka ce addu'a ya mai kaman Allah ka sa shi ciki, shi shiga. Akwai wayanda suka ce, a an duba shi ne, halolin shi ya shiga cikin wayanga mutane. Shi Annabi ce, "Ke kana ciki." Da na biyu ya zo, don me yasa aka ce shi ba shi ciki? Wayansu suka ce da aka duba shi yana cikin munafikai, munafiki kuma ba yanda da ya shiga cikin. Wayansu kuma suka ce, a da aka duba wayansu halolin shi bai kai ya shiga cikin ba, shi sa Annabi bai sa shi cikin ba. Wayansu kuma suka ce, a'a, Annabi ya cire shi ko dai ya stop shi ne saboda in yayi mashi kuma na uku kuma ya zo, roke mini Allah ya shiga ciki. Na fudu kuma ya zo, shi ka ga kowa na so ya shiga ciki, wayanda suka cancanta da wayanda ba su cancanta ba. Shi yasa aka sa mutum guda aka bari sauran. Waɗannan maganganu ne na maluma, amma hadisin nan inda yake so yin aiki da shi shine wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah suke dogara, komai shi suna ba. Ba su damu ba ka ba su, ba ka ba su, su Allah suke. Ba su samu ba, sun samu wani abu ko wani position ko ba su samu ba, sunan su ne Allah, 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 Allah. In suka rasa wani abu, Allah. Suka samu wani abu, Allah. Ba su doki komi su suna dogara kan mutane, wani kaza bai mini haka ba, wanga ya bari na saura baya, wanga ya bari ban yi haka ba, a ba su da waɗannan mutane. Hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu ina ce muna Ibn Abbas, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma aidan. Ga hadisi kuma an karɓo shi wajen Ibn Abbas. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa, Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu. Allahumma a'udhu bi izzatika la ilaha illa anta an tudillani, anta al-hayyu allazi la yamut wal jinnu wal ins yamutun. Muttafaqun alayhi. Na wanga hadisi kuma Buhari da Muslim suka rawaito, aka karbo shi wajen Ibn Abbas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kowane lokaci yana roƙon Allah, Allah, ina roƙon, ina sallama komi ka ina baka. Allahumma laka aslamtu, a gare ka nake sallama komi ina baka, wa bika amantu, sa'annan ke nake yadda komi ka ina yadda ko dai me Na yarda kamar komi kai mini, na cancanci ne, ko dai ke ne Allah na, komi kai mini daidai ne. Na yarda da ke da komin da naka faɗi. Na wa alayka tawakkaltu, sannan gare ka nake dogara komi nan na ba. Ina dogara komi nan na ba, komi na a gare ka yake. Na samu, na samu, ban samu ba, na san kamar eh, akwai hikiman da yasa baka bani ba. Ina dogara komi na ina baka, ya ke Allah. Wa ilayka anabtu, kuma a gare ka nake komawa, a gare ka dan zan koma, mutuwa kenan. Wa bika khasamtu, na'am, kuma ke ke kiyaye ni, na'am, ke ke kiyaye ni cikin komi na. Allahumma a'udhu bi izzatik, Allah, ina neman tsari da karfinka da kake da shi. La ilaha illa anta, babu wani abin bautawa da gaskiya face ke. An tudillani, ina rokanka da karfinka da kake da shi, kamar ka kiyaye ni da in bata, ka kiyaye ni da abin da dan yi ya so in bata. Antal hayyu, ke ne rayayye wanda mutuwa bai kamace ka ba, rayayye tun farko har da ƙarshe duka ke rayayye ne. Allazi la yamut, ke ne wanda baka mutuwa. Wal jinni wal ins, da aljannai da mutane, yamutun, sun kasance sun mutu. Buhari da Muslim suka rawaito wanga hadisi, wanda cikin roko akwai tawakkaltu, ina dogara kominka ina baka. Shi sa malami kawo wanga hadisi, kamar kowane lokaci roko ma da Annabi ke yi, kowane lokaci na dogara komin shi ina ba Allah. Hadisi na uku ina ce muna an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas ke rawaito wanga hadisi da shi da baban shi duka, yadda Allah ya tabbata gare su, suka ce, qala, ya ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fa qalaha Ibrahim, shi Annabi Ibrahim ya faɗi, sallallahu alaihi salatu wassalam. Na'am, alqi fin nar, lokacin da aka kiyaye cikin wuta. Wani roƙo Annabi Ibrahim yi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai aka ce kul. Imam ya zo, mun sayar da maganar mu nan. Allah ya ke mu samu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kaseera. Sallallahu alaihi.